Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku kamar kullum a cikin shirin Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke da matsuguni a nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da mukan gayyato 'yan siyasa da masana harkoki daban-daban, inda muke tattaunawa duka da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Ni ne naku Umar M. Gombe, wanda na saba jaragama shirin. To a yau a cikin shirin zamu yi duba ne da batun matsalolin tsaro a Najeriya da kuma zaɓukan 2027 da ke tafe. Akwai matsaloli daban-daban da suke ɗaukar sababbin salo na ta'addanci, kama daga maganar Boko Haram ko ISWAP a wato arewa maso gabas, wanda har yanzu ana jin motsinsu da kuma yadda suke ta'adi nan da can. Kana kuma ga 'yan bindiga da ke cin karensu babu babbaka, duk da ana ganin wannan lamari kamar ya ɗan yi sauƙi a jihohin Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto, har ma da jihar Kebbi da Niger. Wani lokaci Kogi da kuma Nasarawa suna fadowa ciki, amma dai ta wata irin siga, musamman ma dai batun da ake na rikicin makiyaya da manoma. To akwai dai matsalolin daban-daban a arewa ko kuma kudu maso yammacin Najeriya ma, inda aka sace waɗansu ɗalibai a jihar Oyo, wanda sai makon nan da ya gabata aka sako su, suna nan birji. Akwai ma batun ƙasar Amurka da ta dakatar da ba Najeriya tallafi kowane iri, inda ta gindaya sharaɗin cewa sai an daina kashe Kirista a ƙasar. To kuma wasu na hasashen cewa duk shekarar zaɓe ko kakar zaɓe idan ta taho, to gwamnatoci na ƙoƙari su kwantar da tarzoma har sai bayan an kammala zaɓuka, in ya so idan za a sake komawa gidan jiya sai a koma. To duk za mu ji waɗannan daga mashahurin masanin harkokin tsaro a Najeriya, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso, wanda ya saba shigowa nan da kuma waɗansu kafafen inda yake bada guduma a wannan ɓangare a kusan kowane lokaci. To Dr. Yahuza Getso, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Umar, barkanmu da warhaka. Masu kallonmu da sauraronmu, na yi mana barkanmu da sake saduwa.
To madalla, ka ɗan kwan biyu baka shigo gidanmu ba, har an fara cikiyar ka.
Ka san dole idan mutum yana maganganu dole sai ya bi kadin waɗansu abubuwan.
To.
Kuma kamar yadda aka saba, nakan faɗa cewar akwai lokuta da nakan ɓata daga cikin garuruwa in tafi daji.
Haka ne.
Domin wasu abubuwan dole sai ka je ka tabbatar da su. Ba hakan nan kawai za ka zo ka zauna a birnin tarayya Abuja kana ta bari da magana. Waɗansu maganganun an tambaye ka ina hujja, babu. Saboda haka shi yasa ni nakan yi taka tsantsan, kuma da haka na ɗan bambanta da sauran masu maganganu akan al'amura.
To amma shirin da aka ji, wasu har sun fara tunanin ko an gayyace ka ne kila a DSS ko hukumar 'yan sanda.
A'a. Ai na sha faɗa ko da wannan lokaci. Tsakanina da jami'an tsaron Najeriya abubuwa ne guda uku. Ko dai su faɗa in ƙaryata. Ko kuma in faɗa Su ƙaryata.
su ƙaryata.
Ko kuma in faɗa su kira ni su samu tabbaci. Ba su da ikon ƙaryata ni. Domin ba ma sa ƙaryata ni. Saboda a ƙoƙarin da suke sun san akwai gurare da nake shiga wanda duk jami'in tsaron Najeriya bai isa ya shiga ba.
Ba su ƙaryata ka, amma akwai saɓanin fahimta.
Eh to, inda aka samu saɓanin fahimta, suna bani girmamawa da mutuntawar da ta kamata. Tun daga soja zuwa DSS zuwa NIA zuwa civil defense zuwa immigration zuwa custom, duk wani jami'in tsaro a Najeriya yana bani girmamawar da ta kamata. Saboda suna da kyakkyawan zato da suke gini akan cewar ba na yin kyankyasa sai kwaina ya cika.
To Allah ya
So duk lokacin da zan yi magana, ina da hujja a kanta. Kuma ina da rashin tsoro da iya jurewa shiga cikin wahalar da ba kowa yake iya shiga cikinta wajen nemo bayanai ba.
Eh, na gane. To bari mu je ga batun Amurka da Najeriya, wanda akwai wannan takun saƙa da ke nan, wanda A makon da ya gabata, ƙasar Amurka ko majalisar dokoki ta ƙasar ta shelanta ko ta kai wani kuduri wanda ma har shi shugaba Trump ya amince da kudirin na a dakatar da ba Najeriya kowane irin tallafi har sai an dakatar da kisan Kiristoci. Da kaga wannan rahoto, mai kaji a ranka, duk da cewa an yi ta maganganu masu cin karo da juna daga ita kanta fadar White House ɗin ma?
Dariya ya bani.
To, me yasa?
Da na gani da na ji, dariya ya bani. Na farko dai, ina son wanda bai sani ba, wanda ya sani in tunasar da shi, wanda bai sani ba in sanar da shi cewar ƙasar Amerika nan ita ce ta rene ni shekara ta kusan 17 A hannunta, tsakanin ita da ƙasar Isra'ila da ƙasar Bulgaria da ƙasar Canada da kuma ƙasar Ingila.
a Amerika.
Saboda haka duk kusan ƙwarewa da gogewar da nake da ita na gudanar da abubuwan da nake yi na yau da gobe ta fuskar tsaro, ƙarƙashin ƙwarewar da na koya ne gurin waɗannan ƙasashe. To amma abin da ya sa na ce da na ji sai abin ya ban dariya shine dama wai Amerika taimakon Najeriya take yi?
To, me ne? Ba taimako
A tambaya ce, ga ta nan na garo duk 'yan Najeriya kowa je ya tambayi kanshi.
Ai haka aka ɗauka cewa sukan
Eh, to ai na tambaya, Malam Umar, ai tambaya na yi. Na ce dama ke Amerika taimakon Najeriya kike yi?
So kai a ɓangaren ka ba taimakon Najeriya take?
A'a, akwai dai lauje cikin naɗi.
To, me ya faru?
Yauwa, ai idan kana son ka taimaka wa mutum, lokacin da aka kama ɗan ƙasar Amerika a jihar Neja, da ƙasar Amerika ta tashi zuwa, ba na tsammanin ko cikakkiyar bawa Najeriya bayanai ta yi na za ta shigo, kuma ta shigo ta tafi ta je ta ɗauke shi.
Ba ma izini ake magana.
Ita kanwa ce uwar gami. Ai idan Amerika tana jina, ta san ni na santa. Ka san ɗa baya manta uwa, kuma uwa ba ta manta ɗanta.
Gaskiya ne.
Yauwa, saboda haka tambaya ta a nan shine, akwai abubuwa guda bakwai wanda zan yi magana akan guda uku, guda huɗu kuma ba zan yi magana su ba ta kafar sadarwa. Amma idan masana ko hukumomi ko ita Amerika tana so, ana iya gayyata ta, waɗannan su ma sai in fito da su. Abu na farko shine jami'an tsaron Najeriya na soji da na 'yan sanda sun je ƙasashen Rwanda, sun je Burundi, sun je Liberia, sun je ƙasashe da yawa a duniya. Amerika ta ga irin su wane ne jami'an tsaron Najeriya ta fuskar ƙwarewa, ta fuskar gogewa, ta fuskar iyawa, ta fuskar sanin makamar aiki, ta fuskar juriya, ta fuskar iya shiga a gurza, a murza, a tura, a ballaka, a caka, a tona, a kuma samar da mafita. Ƙasar Amerika ta sha yin abin da ake cewa need assessment, ma'ana binciken ƙwaƙwaf na sanin buƙatu. Malam Umar, mutum ya shigo gidanka ya ce salamu alaikum, ko ka gaisa, sai ce da Allah matar shi za ta shiga, ta ji yara jiya suna kuka, za ta je gurin matarka su zumunci. Kai da shi kuka zauna ƙofar gida, ana cikin magana sai ga ka fashe da kuka. Sai ce, Malam Umaru, me ya faru? Ce wallahi ina ta tunanin ya za a ci abinci a gidan nan ne. Matarka da ce je can cikin gida, cikin hikimomin tattaunawarsu na mace da mace, sai ta gane cewar ai jiyan nan tukunya ce aka dora, aka zuba tsakuwa, aka ta banka wuta.
Ba komai ciki.
Ba komai a ciki, tsakuwa ce, saboda ana son yara su gadi an ɗora tukunya ko sa yi bacci, su kuka har su bacci. Kukan ya baccin ya gagara, suka yi ta kukan. Ta gane cewar ta shiga ban ɗaki, ga soso alama ta nuna an yi kwana 3 ko kwana 7 ba a yi amfani da shi ba, kuma kwandon babu sabulu. Ta ga alamar cewar ta zo wucewa, sai ta wuce ta gefen sto ɗinku, sai ta hango kore da kwanuka duk a kife, kuma gashi babu alamar ice a gidan ko kara ko gas wanda yake nuna an kwana 2 ba a ɗora tukunya ba.
Gurin wanke-wanke ya bushe ƙayau, babu alamar cewar ana cin abinci, ana wanke kwanuka da sauran makamantansu. Kuma matan nan ga jikinta ya nuna ya yi fari fat, ta kwana da kwanaki ba ta yi wanka ba, ballantana ta shafa basilin. Kuma 'yar manuniya ta nuna cewar babu ɗan ƙullin kuka, ɗan ƙullin daddawa, ɗan ƙullin gishiri, ɗan ƙullin magi wanda aka kan sa a ragaya ta tsakar gida bisa al'ada, wanda duk wanda ya shigo in ya ga wannan ya san gida da akwai koko ya san gida babu.
Duk ta fahimci
Matan nan ta fito, suka kuka yi sallama da kai da abokinka Malam Getso, ya tafi. Bayan ya tafi, kuka koma gida kai da matarka, matarka ta ce, "Kai, bayan Allah nan suna cikin buƙata, suna buƙatar a taimake su." Kawai kana tashi, abin da kai shine sai ka je ka so nama, ka so kaji, ka so kwai, sai ka zo window wanda ake mai ƙaramin faɗi, sai ka buɗe shi, kwano sai ka buɗe na kicin, aka dinga suya. Maƙocinka na jin ƙanshi, hayaƙi na tashi.
Kila aka dafa za a kai masa.
‘Ya'yanka da aka gama ci, ƙasa da ƙasusuwa da sauran abubuwa, aka zo ƙofar gida a jikin bola aka zubar.
To, ba a kai maka
Maƙocinka da ya fito zai tafi masallaci ko zai tafi coci, sai ya gani, sai ya wuce. In ya je dawo ya haɗe yau 'ya'yan shi in suka zo su ɗan rinka gagaya, ƙaya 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 ƙaya, suna kokowa da ƙashi, kuma ba zai ciwo ba, kuma babu komai a jiki.
Ina kake son kai mu ne a wannan misali?
A'a, inda nake son kai mu shine, ai ga irin taimakon da kai mishi, ya ji ƙanshi ta hayaƙi.
Shine irin taimakon da ƙasashen
A shine irin shi ne, saboda duk abin da Najeriya take buƙata domin magance matsalar tsaro, domin daina kashe Kirista, in ma Kiristan ake kashewa kenan. Domin ai shi shugaba Trump, tare da dukkanin girmamawa, ya yi abin da ake cewa kwan gaba kwan baya.
To, ta ina?
Shugaban ƙasar Najeriya Malam Bola Ahmed Tinubu ya tura Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro, zuwa ƙasar Amerika tare da waɗansu wakilai.
Lokacin da zargin farko ya taso,
Shugabannin Kiristoci sun je. Shugaba Trump ya fito ya gaya wa duniya, ya ce ya gane ba wai Kiristoci ake kashewa ba, Kirista da Musulmi ake kashewa. Hasali ma amma fi kashe Musulmai da yawa fiye da Kiristoci.
Da bakinsa.
Da bakin, ai jarida ba ta ƙarya.
Da bakinsa na
Domin ai jaridun suna nan a rubuce, ba Yahuza Getso ne ya faɗa ba.
Shi ma kalaman nasa.
Kalaman shi, ai dama ita jaridar, ai jarida ba ɗaukowa take yi haka kawai ba, zantuttukan wasu ne take tattarawa, kowanne ta faɗi maudu'in shi. Saboda haka, tunda haka ne, shugaba Trump ai abin da ya kamata ya yi, da ya tashi turo sojojin Najeriya guda 200, America guda 200 ya turo. Da aka turo su, aka ɗebe su, aka je a karɓi hayar airport na Bauchi, aka hana mutanen Bauchi hawa da sauka na tashin jirage na tsawon wani lokaci. Sannan kuma bayan zuwan su ne aka samu matsalolin tsaron ma da bai kamata a same su a yankin Bauchin, kuma a kusan yankin Alƙaleri, dajin yankin Dindim da sauran Dindima da sauran yankuna inda yake da alaƙa da yankin Karim Lamido da yankin Kashere da yankin Duguri da yankin Wasai, wani yanki na ƙaramar hukumar Kanam da sauran makamantansu, wanda duk wanda ya san waɗannan guraren ya san na san me ke gurin, kuma ya san na san abin da ya faru.
Dindima.
Wanda kuma bai sani ba ya je ya bincika tarihi, domin ba wannan muke tattauna ba, wata ran za mu yi magana akan wannan musamman, inda a wannan lokacin, a wannan dajin, a cikin zaman sojojin Amerika suna nan, 'yan ta'addan da ke zaune a wannan gurin suka yi biki na mallakar sabon babur guda miliyan 1.
To Allah ya Allah ya
Me kuma ya faru? Dole ne mu yaba wa shi gwamnan jihar Bauchi da gwamnan jihar Gombe da kuma gwamnan jihar Taraba, saboda suna ƙoƙarin haɗa kansu wajen yin wasu ƙoƙari, duk da yake akwai kasawa bayyananniya.
Haka ne.
Amma dai dole mu yaba musu gwargwadon abin da suke yi da kuma irin haɗin kan da suke samu daga al'umma. Saboda haka, duba da wannan, ya kamata Amerika tana iya bawa Najeriya Na'urorin da za su iya nuna mata dukkanin masu aikata laifi. Kai Malam Umaru, ƙasar Amerika tana da record, tana da bayanai da ta sa ni da Yahuza Getso na jagoranci a tara mata a wasu shekaru cikin 17 zuwa 20 ɗin nan
Kuma kun yi
da nake magana. An yi mana, ai gani ni nake magana da kaina, ba wanda yake ba da labari ba. Bayanan da take da su akan menene halin da Najeriya take ciki ta fuskar tsaro da kuma ta fuskar kayan aikin tsaro da ta fuskar ma'aikatan tsaro da ta fuskar matsalolin tsaro da ta fuskar su wane ne ke aikata wa Najeriya ta'addanci, ƙasar Amerika babu abin da ba ta da shi a hannunta.
To ina gizo ke sakar?
Ita kuma Najeriya, idan ita American ta yi da'awar ba ta sani ba, ni Yahuza Getso na ce ta sani, kuma na ce tana da shi, kuma na ce ina cikin waɗanda aka yi amfani da su wajen tattara waɗannan bayanan a wasu lokuta, waɗanda wasu daga cikin jami'an tsaronmu da suke Najeriya sun san lokacin da nake gudanar da waɗannan ayyukan, tunda ba abu ne da muka yi shi a ɓoye ba.
Ma suka yi aikin tattara bayanai.
An sanar, ana ba wa gwamnatin Najeriya bayanai akan irin abubuwan da ake gudanarwa, har ma wasu lokutan da jami'anta ake yi.
Haka ne.
Saboda haka irin wannan yanayin, yaya za mu yi? Tunda Amerika tana da wannan, kamata ya sai ta duba, sai ta yi abin da ake cewa SWOT analysis, wanda tana da shi.
Haka ne.
Strengths, ta gane kwarin da Najeriya take da shi; weakness, ta gane raunin da Najeriya take da shi; opportunities, ta gane damammakin da Najeriya take da shi.
Haka ne.
Ta gane kuma irin barazanar da Najeriya take fuskanta, kuma wanne irin tallafi ya kamata a bawa Najeriya domin a kai ga gaci. Sannan wani hanzari ba gudu ba, duk wanda yake ɗauke da makami a arewa maso yamma da arewan tsakiya, Dr. Yahuza Getso ai ya sha yin da'awar cewar ya san shi, ya san waye, ya san inda yake.
Ka sha yin wannan da.
Kuma wannan zancen ba a ɓoye nake yin shi ba. Sannan kuma ita gwamnati sai ta riƙa biyo baya, sai aka samu gwamnan Sokoto ya biyo ya gazgata abin da Yahuza Getso ya faɗa. Sai aka biyo baya, sai aka samu gwamnan Katsina ya biyo ya gazgata abin da Yahuza Getso ya daɗe yana faɗa. Sai aka biyo aka samu gwamnan jihar Zamfara ya fito ya faɗi abin da ya jaddada abin da Dr. Yahuza Getso yake faɗa. Sai aka samu gwamnan jihar Kebbi ya yi abin da ake cewa jirwaye da ruwan wanka, ko da yake a wasu lokuta ya yi amai kuma ya lashe.
To, ta ina?
A ya ce babu 'yan ta'adda a cikin jihar shi.
Akan maganar A'a.
A wani lokaci.
An ce an karkata maganganunsa ne, cewa yayi babu maɓoyarsu, zuwa suke su tafi.
To ai ko a wannan lokacin ni na fito na ce da mai girma gwamna, tare da dukkanin girmamawa, na ce ina da ja. Abinda gwamna ya faɗa, watakila ai ba a gidan gwamnati zancen yake a Birnin Kebbi ba.
Amma an yadda cewa Lakurawa 'yan daga Nijar ko daga ƙetare suke shigowa su yi ta'adi.
Ko da daga ƙetare suke shigowa, ai a wannan lokacin suna da sansanoni a jihar Kebbi sanda wannan maganar. Kuma suna da sansanoni, sannan suna da hanyoyi inda suke taruwa, kuma suna da gurare wanda suke yin abin da suka kira da wa'azi. To kuma dai me yake akwai, ba magana muke yi akan gwamnoni, a muna magana ne akan ƙasar Amerika da irin gudunmuwar da ya kamata ta bada. Saboda haka ni a gurina, 'yan ta'addan da suke arewa maso yammacin Najeriya da wanda suke arewan tsakiya, kana iya yi musu abin da ake cewa fiɗa sala-sala. Ka san fiɗa sala-sala? Inda ake bin duk jikin kowanne ƙashi a katso fata a ware, har sai an ware ƙashin Da nama, kuma a zo a ware kitse da nama, sannan a zo a ware ɓargo da ƙashi, sannan a zo a ware ido, a ware jijiya, a hanji kuma a ware babban hanji da ƙananan hanji, a cire matsarmama da hanta da huhu da komi, a makwallato a zo a tace kai, a cire ƙaho, a cire ido, a cire komi, a karkatsa shi, a ware shi.
da nama.
Za a iya yi wa dukkanin masu riƙe da makamai a arewacin Najeriya wannan.
Kana nufin dai za a iya gamawa da matsalar?
Za a iya tattaro su yadda ake tattara akwatunan zaɓe.
A ce 01, 02, 03, 04, 05, 06, ƙarƙashin kowane akwatin zaɓe za ka iya faɗi ka ce wane ne ɗan ta'adda.
To idan haka ne,
Ƙarƙashin kowace mazaɓa ta zaɓe, ko mazaɓar ƙaramar hukuma, ko mazaɓar ɗan majalisar jiha, ko mazaɓar ɗan majalisar tarayya, ko kuma mazaɓar ɗan majalisar dattawa, 'yan majalisar dattawan da suke ofis yanzu da wanda suke na kashi 7, 10th 7th assembly, 8th assembly, 9 assembly da su 10th assembly, in sun ce kula, na ce musu cas. Na ɗauki wannan bayanan da ya kamata na wasu jihohi, na ɗauka na miƙa musu. Kuma sannan duk sarakunan da muke da su da dagatai da shugabannin ƙananan hukumomi, kowa ya san wanne ɗan ta'adda ne yake ƙarƙashin yankin shi. Kuma in akwai wanda yake son ya zo mi alatsi na uwan mai ƙarya, basarake ne, DPO ne, kwamishinan 'yan sanda ne, shugaban kwamanda ne na sojoji, kwamanda ne na sojan sama, Akan cewar bai san su waye ke aikata ta'addanci kuma bai san inda suke ba jihar da yake aiki ko a ƙaramar hukumar da yake aiki.
Akan me? Idan haka ne, tambaya a nan, me yasa ba a iya kawo ƙarshen wannan matsala? Siyasa ce?
Malam Umar. Malam Umar, ka san akwai naƙi, akwai na kasa, akwai zan yi.
To wanne ne nan mu jami'an mu suke ciki?
To mu jami'anmu na Najeriya ba kasawa suka yi ba, wallahi ba kasassu ba ne.
Zan yi ne ko koko?
A shafin zan yi suke. Zan yi da kuma naƙi, a waɗannan shafukan biyu suke. Amma wallahi duk wanda yake zato ko ya ɗauki cewar jami'an tsaron Najeriya ba su iya ba, ba za su iya ba, ba su ƙware ba, ba za su ƙware ba, ba su goge ba, ko ba za su iya zuwa inda duk wani mai aikata laifi yake ba, wallahi yaudara kan shi. Wallahi wannan matsalar randa aka juyo da gaske za a yi ta.
Za a yi ta ta ƙare.
Za a yi ta ta ƙare. Kuma ina mai tabbatar maka da cewar ai su shugabannin hukumomin tsaro da ministoci da sauran shugabannin kwamandoji, dukkanin inda wani mai aikata laifi yake sun san shi, sun san kowane ne. Babu wani bako a cikinsu. Duk zagayen da ake yi kullum, Bello Turji, abin da ake magana Shinkafi, Zurmi, Ƙauren Namoda, Isa, Sabon Birni, Gwaranyo in ka cika. Duk zagayen da ake yi Wani lokacin a ce Talata Mafara da Bakura.
A nan dai.
To ina waɗannan ƙananan hukumomin suke? Ƙananan hukumomi bakwai ne fa cikin 774.
A baka sa Kaduna ciki ba.
A ai baya zuwa Kaduna, sai dai yana zuwa Zaria yawo.
Eh, to yakan zo Zaria yawo.
Sosai. Idan ka zo ka ɗauki, in ka dawo, in ka je ka ce ɗan Sadiya a ina yake ne, a ɗan wani guri ne fa yake laɓe.
Shi na Katsina kenan ko?
A'a, ɗan Sadiya yana nan wajen Mayanci.
To nan ma Eh, duk dai Zamfara.
Wajen Maradun. Idan ka dawo ka ɗauki Yalo da ake ta ko ce ku can an kashe Yalo na Katsina ne ko an kashe Yalo na Zamfara. Shi Yalon na Zamfaran duka ina yake, ina gurin yake? To kenan waɗannan mahara an san su, an san su waye, an san inda suke. Kuma ni Yahuza Getso na rantse da wallahi da tallahi da billahi lazi la ilaha illa huwa. Abdullahi Malam Sheikh Abdullahi Gadon Kai yana jina, Albanin Gombe yana jina, Sheikh Guruntum yana jina, Malam Ibrahim Ɗahir Bauchi yana jina, Sheikh waye, Sheikh waye, Sheikh waye, duk suna jina. Su Kabiru, Malam Kabiru Gombe suna jina. Su Malam Balalau suna jina.
Me kake so?
Sun san abin da ake nufi da wallahi da tallahi da billahi lazi la ilaha illa huwa.
Haka ne.
To sun san matsayinta, kuma a matsayina na musulmi sun san matsayin wanda ya wannan rantsuwar. Na ce sama da kashi 85 cikin 100 na masu riƙe da makamai a arewa maso yamma da arewan tsakiya 'yan Najeriya ne, kuma 'yan asalin yankunan ƙananan hukumomi ne da jihohin da suke aikata waɗannan abubuwan.
Kashi nawa kace?
Sama da kashi 85. Kai Malam Umar, bari in gaya maka wani abu. Mayanci akan hanyar Sokoto, a ƙaramar hukumar Maru, a yankin masarautar Maru, kan iyaka da masarautar Anka, mai iyaka da masarautar Bungudu, Mai iyaka da masarautar Gusau, mai iyaka da masarautar Mafara. Kwanan nan, ko sati ba ba.
Me ya faru?
Ɗan ɗaya daga cikin masu aikata satar mutane don kuɗin fansa, wanda ake cewa bandit ko mashin ko kidnappers, ko ɗan shi ne ko yaron shi ne, ya shigo gari. Mutanen gari suka yi tara-tara, sun san shi.
Aka kame shi.
Aka kame shi, suka aiwatar mishi.
To.
Ko ba su aiwatar mishi ba ne suka ƙwace bindiga, ko sun kashe shi suka ƙwace bindiga. Wancan ɗan ta'adda ya sanar da su. To sanarwan nan, Malam Umar, ta wahayi ake yi ne?
Dole wani ne ya gaya musu.
Da wasu ƙananan hukumomi muka ji labari sun ce sun yi sasanci, an zo hakimai sun baza babbar riga, shugabannin jami'an tsaro sun zo sun yi wiki-wiki suna zara idanu.
Eh, to ba
Aka haɗu da 'yan ta'adda, suka zo da bindigoginsu, suka yi wulakanci, suka zagi kowa, suka koma daji. Ya aka sai aka samu su ne? To kada in bar wacce magana ta Mayanci. Ya ce ya ba da lokaci su dawo mishi da bindiga shi, in ba haka ba zai farma garuruwan. Malam Umar, abin da nake maka magana, ya kwashi mata da ƙananan yara wanda sun kai kimanin mutum 40.
A satin da ya gabata.
Ko kwana 7 ɗin ba ba. Sannan ya tashi garuruwa bakwai. Malam Umar, in na ce tashi, ba wai ku je ku dawo ba, a'a, sun zama kufai.
Inna lillahi.
Shi kadai, tsakanin Mayanci da inda turken mazaunar sojin Najeriya yake kilomita 1 ne. Mutanen garin da muka samu bayanai daga gare su sun tabbatar da duk yawan har-haren da ake kai musu, in sun gaya waɗannan sojoji, ba su taɓa zuwa sun kawo musu ɗauki ba. Kuma wannan sojan da ke gurin sai a yi mai ƙarin girma daga mukami kaza ya tafi kaza. Wannan DPO da ke wannan yankin sai a yi mai ƙarin girma. Hukumar INEC, sai hukumar DSS ta wanke shugaban ƙaramar hukuma da 'yan majalisa nan daga wannan ƙaramar hukumar wannan yankin, kuma a sake sa su cikin wanda ya kamata a zaɓa. Anya muna aiki da doka a Najeriya?
To.
Kuma sanda ya faɗi wannan, shugaban ƙaramar hukumar Maru ya san haka za ta faru. Ya kuma ce ya gaya wa shugaban DSS na jihar Zamfara, ya kuma gaya wa sojoji, ya roƙe su a kawo jami'an soja aji na dindindin. Duk aka ƙi yin haka, ba kasawa aka yi ba, aka ƙi da gangan, har ya zo ya kashe na kashewa, ya kori na kora, ya kuma sace akalla ana sa mutum 40, mata da ƙananan yara. A cikin wannan damuna da ake magana, matan nan watakila zai zama an tozartar da wasu a cikinsu, ko an yi wani abu mai kama da haka wanda zai zama mai matsanancin haɗari ga makomar halin da ake ciki. To shin yanzu akwai daga hakimi na sabon garin Ƙauren na Moda, ya kusa wata 3 a hannun ɗaya daga cikin waɗanda suke nan yankin Bakalori. In shi ɗan ta'addan yana jina, ya san wa nake magana. Idan su mutanen Sabon Garin Ƙaura suna jina, sun san me nake magana.
To ai, Dakta
Idan shugabannin jihar Zamfara, sarakuna da malamai da dagatai da sauran 'yan kasuwa suna jina, suna kallo na, sun san abin da nake magana a kai. Idan na bi maka sala sala haka, zan ɗaukar maka Matazu, Musawa, Malumfashi, Kusada, Ingawa, Dutsen Ma, Bakori, Faskari, Funtuwa, Ɗandume, Sabuwa, Birnin Gwari, Tsafe da sauran makamantansu.
Dakta, Za mu bi waɗannan matsaloli watakila daki-daki, a bari mu ɗiga aya mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda tattaunawa ta ɗauki zafi, inda dakta ya wato ko da yake duk mai bibiyarsa ko mai bibiyar mu da shi a waɗannan kafofi ya san wato irin waɗannan zantuka da kuma ƙoƙarin gano bakin zaren yadda za a magance matsalar tsaro a Najeriya. Bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, a dakace mu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da masanin harkokin tsaro a Najeriya, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso, inda muke duba matsalolin tsaro da kuma zaɓukan 2027 da ke tafe. To Dakta, barkanmu da dawowa.
Malam Umar, barkanmu da warhaka.
To wannan batu da ka ɗauko na matsalolin tsaro da kuma kamar ko oho da kake nuna cewa idan gwamnati na son ta magance wannan matsala za ta iya gamawa da shi nan take. A wannan ya tuna min da taron gwamnonin Arewa da sarakuna da aka yi a Kaduna a makon da ya wuce ko makonni 2, inda ma har an kai ga kafa wani kwamiti ƙarƙashin a tsohon sakataren gwamnatin tarayya Yayale Ahmed da kuma a tsohon shugaban rundunar a sojin ƙasa, wato babban hafsan sojojin ƙasa, Janar Luther Agwai, da kuma sauran mambobi masu tarin yawa da aka ƙaddamar da asusun a wato gwamnonin nan za su riƙa ba da biliyan ɗaya ɗaya a kusan a kowane wata don magance matsalan tsaro da talauci a wannan yanki. A farko dai zan so in san ma ai kana cikin wannan kwamiti ko? Kafin mu kalli aikin da zai yi, tunda an ce matsala Arewa ne, to na tabbata duk da dai ba a ƙididdige ko ban ga yawan mambobin baki ɗaya ba, amma dai watakila ba za a rasa ka daga cikin wannan kwamiti ba.
Bana cikin wannan kwamiti.
To.
Amma dai na san shugabannin shi, shi Malam Mahmud Yayale Ahmad da kuma shi Wato General Martin Luther Agwai.
General.
Na san su cikakken sani, ba sani na wasa ba.
No.
Suna girmama ni, sun gamsu da cewar na san abin da ake nufi da matsalolin tsaro.
To amma ya kai baka shiga ba?
Eh, to ai daga ganin sarkin fawa kawai sai miya ta yi zaki. Ai sai an gayyace ka an ce zo ka ji. To amma dai ina madalla da cewar su kwamitin sun nemi shawarwari na, duk da bana ciki, amma kuma sun bani girmamawa da ta kamata.
Amma an san ire-iren ku waɗanda suke ƙoƙari Hoto na.
Kuma na ba su shawarwarin gwargwado a rubuce, sannan kuma na yi magana ta musamman da shi shugaba da sakatare, that is shi Malam Mahmud Yayale Ahmad da kuma shi General Martin Luther Agwai mai ritaya, da shawarwarin da na basu kuma da su zan sake maimaitawa yanzu, cewar su tsaya su tabbatar da cewar ba a sa siyasa da son zuciya a cikin wannan abun ba.
Amma kafin ka kai ga wannan, ya ka ga naɗin su waɗannan mutum biyu?
Ai kamar yadda na faɗa, Malam Yayale Ahmad, Mahmud Yayale Ahmad da shi Janar Martin Luther Agwai dattawa ne a Najeriya, kuma mutane ne da bakin gwargwado, shi duk ɗan adam tara yake, bai cika 10 ba.
Suna da kishi.
Amma sun nuna wa Najeriya ƙauna da kishi da kulawa da ba da gudunmuwar da ta kamata wajen ganin cewar Najeriya ta samu tsayawa inda ya kamata ta tsaya a lokacin da damar hakan ta je hannunsu. Bayan da suka gama aikinsu, dukkaninsu suna nan a Maitama a Abuja, a nan birnin tarayya Abuja. Kuma na mai tabbatar maka da cewar kowannensu yana iya, in ba tafiya gurin ibada ko kuma zuwa gaisuwa ko ziyara ta zumunci ko zuwa asibiti ko zuwa gurin jana'iza, kowannensu babu inda yake zuwa, yana zaune daga shi sai iyalin shi. Kuma kowannensu yana kira ga ɗaiɗaikun waɗanda suka bari a ofis zuwa gidajensu ko kuma ziyartarsu domin ba da shawarwari a asirce na me ya kamata a yi, ya ya kamata a yi, ba tare da tsinduma jikinsu ko goshinsu ko shunshuna hancinsu jikin tsagin abin da ya shafi siyasa ko al'amuran zama 'yan baranda ko fadanci ko wani abu mai kama da haka ba. Ma'ana dai mutane ne da suka rayu cikin mutunci, suka yi aiki cikin mutunci, kuma bayan aikinsu suka koma gefe suka ja girmansu.
To yanzu an ɗauko su.
To, Dakta,
Ina jan kunnen gwamnonin arewacin Najeriya da cewar kar ku kuskura ku saka su cikin siyasa, ku ba su dama su yi aikinsu.
Dakta, wannan A sakar musu mara.
Ko kuma Malam Mahmud Yayal Ahmad da kai Janar Martin Luther Agwai mai ritaya, idan son zuciya ya zo, kar ku ɗauka girman da kuka gina ba zai iya faɗuwa dalilin wannan kwamitin ba. Matsawar kuka bi yi abin da ake cewa a biya rima a sha kiɗa. Kuma inda gaske ake yi, waɗannan kuɗaɗen da aka ce an tara na wata 6, don Allah kar a ƙara tara ajiye ko kwabo.
Sun isa?
Ko kwabo kar a ƙara tarawa. Inda gaske ake yi, a kira Dr. Yahuza Getso. Ba na buƙatar kuɗin mota, ba na buƙatar masauki a Kaduna, ba na buƙatar kuɗin abinci, ballantana kuɗin gurin kwana. Duk a ƙyale ni, zan yi saboda Arewa. Zan yi saboda Najeriya. Zan yi zaman kwana 14 wanda zan zana taswira wacce za a iya amfani da ita da ƙasa da kashi 40 cikin kuɗin da aka tara na wata 6 kawai. Ƙasa da kashi 40 cikin 100 na kuɗin da aka tara, inda gaske ake yi fa.
Eh, kuɗin ba su kai miliyan biliyan 100 ba duka.
Duk da haka, ƙasa da kashi 40 nasu, inda gaske ake yi, inda gaske ake yi, idan da gaske za a yi, a tsaya iya kashi 40 cikin 100 zuwa 50 na kuɗin na wata 6n kawai, kar a ƙara ajiye ko kwabo. Kowa a cikin 'yan kwamitin ya yadda cewar Arewa za mu yi wa aiki kuma Najeriya za mu yi wa aiki. Da haka shi ma ya shirya tashi sadaukarwar.
Za ka ɗan iya gutsura mana wasu daga cikin?
A'a, a wannan babu abin da zan faɗa ta kafar yada labarai. Amma idan buƙatar haka ta taso, inda gaske ake yi, to ina son bayan wannan maganar, bayan wata 9, a dawo da Dr. Yahuza Getso nan gurin, a kawo wani ya zo ya karyata Dr. Yahuza Getso cewar abubuwan da ya ce zai zana, da ya zana an yi amfani da su yadda ya kamata, akalla kashi 85 zuwa 90 cikin 100. Amma kuma Yahuza Getso ya ɗora al'umma akan jakin bera, ba a samu nasara ba. In kuma an samu nasara, to a dawo wannan kafar yada labarai inda muke maganan nan kan kujeran nan, wani ya dawo ya zo ya faɗa ya ce abin da yaron nan ya faɗa mun je mun gwada shi, ga kuma irin nasarar da aka samu. In kuma ba a samu nasara ba, Yahuza Getso ya yarda da abu uku. Abu na farko, ni ƙwararre ne karɓaɓɓe a gurin masana ta fuskar tsaro kaɗai, duk da yake akwai ta fuskar siyasar addinin Musulunci da gwargwadon ilimin addinin Musulunci da kuma fannonin abin da ya shafi hudar diplomasiya da kuma tsarin dabarun da ake amfani da su domin samar da ci gaba a duniya. To a dawo a zo a ƙasashen wannan, a ƙasashen Afirka da ƙasashen Asiya, Allah ya bani aran wannan damar a iya nawa zamanin da nake ci yanzu, iska mai kaɗawa. To a ɗauki jaridun da ke duka wannan yanki da ƙasashen Asiya, a buga hoto na, a ce wannan yaron, wannan mai suna ya wane, makaryaci ne, kar a sake sauraren shi. Ɗaya kenan. Na biyu, zan kawo lauyoyi wanda za su rubuta takarda su ba wa hukumomi cewar idan abin da na zana na faɗa ga yadda ya kamata, aka yi amfani da shi yadda ya kamata, cikin watannin nan 9 kuma aka kasa karya lagon wannan matsalar akalla da kashi 75 zuwa 80, to na yadda a ɗauke ni a kai ni gidan yari a yi min ɗaurin rai da rai kan wanda ya ƙara jin muryata.
Rai da rai.
Sosai. Abu na uku, zan iya amincewa a rubuta takarda, hukuma ta yanke hukuncin sargafe ni idan akwai dokar da ta tanaji in akwai wanda ya ɗora ƙasa akan ba daidai ba, to na yadda hukuma ta ɓatar da ni, a daina labari na ya ƙare, a kai ni kabari in zauna in ci gaba da ɗibar abin da na shuka. Amma sharaɗi na shine inda gaske ake yi.
Inda gaske ake.
Eh, domin ni fa ban yadda cewar Da gaske ake tunkarar matsalar tsaron nan da ake magana ba.
Duk da wannan hoɓɓasa ta gwamnonin Arewa, kowa ya yadda kamar yanzu ta kai bango.
Yau ina magana hoɓɓasa yake? Ai gwamnonin waɗannan Gwamnonin na Arewa akwai abubuwa guda biyar a tare da su waɗanda ba za su taɓa gogewa ba sai in sun canza. Na farko akwai munafunci, na biyu akwai ƙarya, na uku akwai zamba, na huɗu akwai siyasa, siyasantar da al'amuran tsaro, sannan na biyar akwai handama da babakere, rubda ciki da dukiyar ƙasa, da kuma kinibibi mai yawa da wasa da dukiyar al'umma na arewacin Najeriya da sunan tsaro, da nuna halin ko in kula. Wannan kalmomin ina son gwamnonin Arewa dukkaninsu su ji shi. Babu wanda na cire wa hula a cikinsu. Muna nan ba, Malam Umar, wani gwamna daga cikin gwamnonin arewacin Najeriya ya ce tsakanin watan Janairu na shekara ta 2025 zuwa ƙarshen 30 ga watan Nuwamba na shekara ta 2025 ya kashe naira na gugan naira, ba miliyan ba, biliyan 100.
Akan harkar tsaro?
Akan harkar tsaro, biliyan 100, Malam Umar.
Wani gwamna ne wannan?
A'a, ai 'yan jihar suna jina, kuma gwamnan yana jina. Malam Umar, da na tashi tambaya na yi guda 11, amma zan gaya maka guda uku kacal. Kuma na yi wannan maganar a sashin ko na Turanci a nan, kuma na yi wannan maganar a sashin a NTA sashin Turanci, sannan na yi wannan maganar a AIT a sashin Turanci, sannan na yi wannan maganar a Arise. Sun gayyace ni musamman don tattauna wannan maganar.
Eh, duk kayi wannan batu.
Abin da na ce, tambaya ta farko, mutum nawa ne 'yan asalin jihar tashi, population na jihar?
Na jihar.
Ƙananan hukumomi nawa ne a jihar ke fama da wannan matsalar? Waɗannan a ƙananan hukumomin mutum nawa ne 'yan ƙaramar 'yan asalin wannan ƙaramar hukuma wanda suke zaune a ƙananan hukumomin, adadin su?
Tuhuma kake da ta babar cewa ba a kashe waɗannan?
A tambaya, a ƙarya ce ai. Ai ba ma tuhuma nake yi ba. Ai ƙarya ce, Malam Umar. Idan ka kashe biliyan 1, in ka ɗaga biliyan 1 ka je da ita wannan jihar, talauci sai ya gudu.
Biliyan 1 kace?
Biliyan 100.
Oh, biliyan
Biliyan 100 ya ce. In ka je da ita, wallahi Malam Umar, ina da abin da za a yi a wannan jihar, in ka je da biliyan 100 talauci sai ya gudu.
Naji.
Idan talauci ya gudu, rashin zaman lafiya zai gudu. Idan talauci ya gudu, idan aka yi aka talauci ya gudu, tsarin ilimi zai gyaru. Idan tsarin ilimi ya gyaru, matasa da al'ummar jihar za su samar wa kansu sana'o'in yi. Inda akwai abin yi, duk wanda yake aikata abin da zai kawo zubar da jini da ƙarfin tsiya za ka gina. Bari in gaya maka, Malam Umar, a wannan jihar ne fa na je ta'aziyya bayan gwamnan nan ya yi wannan maganar, bayan na yi program ɗina a Arise, na ƙaryata shi, na faɗi dalilai na.
Sai ka ki gaya mana.
Na kuma ce a tattara ƙididdigar 'yan jihar ma gaba ɗaya guda nawa ne. Na hau jirgi daga Arise, na gama na tafi airport, na hau jirgi na tafi ta'aziyya na ɗaya daga cikin malamai na da ya rasu a wannan jihar. Da na je, ina son in gaya maka, Malam Umar, da na je a gurin ta'aziyya, matasa, na sa babbar riga ranar, matasa suka biyo ni sun fi su 100. Duk wanda ya zo ta'aziyya yana da alamar, akwai alamar farcen susa, za su yo kanshi suna roƙo, suna a taimaka musu, suna bara. Jihar da gwamna ya ce ya kashe naira biliyan 100, anya, inna rabbaka labil mirsad. Kuma wallahi wallahi gwamnonin Arewa, ku yi a hankali, domin talakawan Arewa sun fa daɗe da rufe ido, amma ba su ga kyan makanta ba.
Da yake lokaci na hararar
Kuma za su yi yunƙura wata rana, wallahi sai abin nan ya gagari kundila, domin wannan matsalar kullum faɗi take yi. In ka zo ka zaunar da ni, zan baka tarihin faɗaɗarta daga shekara ta 2001, ba da 21 ba fa, 2001 zuwa yau. Kuma tun shekara ta 2001 zuwa 2003 na fara rubuta takarda a rubuce Na cewar ina ganin bindigar AK-47 tana yawo a arewacin Najeriya a hannun waɗansu mutane da bai kamata ba, a ɗauki mataki. Aka yi kunnen uwar shegu. To tun fa wannan abin ana jin shi a ƙauyen ƙayo. Yanzu birnin tarayyar Abuja nan da muke ta magana, da duk wannan zara idan da ministocin Abuja suke suna cewa suna ɗaukar matakai a ɓangaren tsaro, da ƙoƙarin da kwamishinan 'yan sanda na yanzu yake, ina jaddada mishi yana da ƙoƙari kuma yana son al'umma kuma yana son a samar da ci gaba. To amma ita al'ummar da ita gwamnatin yankin a birnin tarayyar Abuja ta ba shi goyon baya da haɗin kan da ya kamata? In ta ba shi, to a je a bincika yankunan Gwagwalada da yankunan masarautar Karshi da masarautar Abaji da masarautar Kwali, a kuma bi a hankali da yankunan iyaka da yankin Suleja da kuma yankin Jere da yankin Kagarku da kuma wasu yankuna da suka shafi yankunan Lambata da wasu gurare kuma waɗanda ba zan faɗe su ta kafar yaɗa labarai ba. Idan hukumomin birnin tarayya Abuja da gwamnatocin waɗannan ƙananan hukumomin yankunan da na faɗa na jihohin Nasarawa da Kaduna da Naija da Kogi da Filato suna da buƙata, sa nemi Dr. Yahuza Getso su sha ƙarin bayani.
To dakta, a ƙarshe, saboda lokaci ya harare mu, wannan kwamiti da kuma yadda ake tunkarar zaɓe, wasu na cewa in lokacin zaɓe ya zo ana ƙoƙari a ga an kawo ƙarshen matsalolin tsaro, amma galibi fa yawanci gwamnonin nan na arewa maso gabas, arewa ta tsakiya, kusan fa duk sun gaggama wa'adinsu, kamar ma gabas ta arewa maso gabas duka sun gama wa'adinsu ma in banda Taraba. To wannan za a ce akwai siyasa a cikin wannan kwamiti da suka yi don magance tsaro da talauci?
A ai yanzu mun sa ido, muna yi wa kwamitin kyakkyawan fata, kuma muna kira da aji tsoron Allah. Amma idan aski ya zo gaban goshi, ai ya fi zafi. Amma ka kamanta a nan gidan nan ana shirin kakar zaɓen shekara ta 2023 da bayan zaɓen, na yi wasu maganganu a nan gidan, kuma su zan maimaita. Har aka gama yaƙin neman zaɓe na shugaba Bola Tinubu da kuma na jihohi waɗanda gwamnoni suka da 'yan majalisar jiha da 'yan majalisar tarayya, babu inda fa aka kai wa wani hari. Amma cikin gwamnonin arewacin Najeriya marasa kunya, maƙaryata, mazambata, mayaudara, wani gwamna kwanan nan ya je wucewa ɗaya daga cikin garuruwa a cikin garuruwan shi, 'yan fashin dajin nan suna garin suna harbe harbe, amma wallahi gwamnan nan bai tsaya ba, haka ya wuce, kuma haka suka kashe mutum shida a wannan garin. Kuma ya fito daga wani garin ne da ya je ya ƙarya, ya faɗi maganganun da ba su kenan ba. Kuma yana cikin wanda suke gaba-gaba kullum a yaudarar ƙasa da kuma yaudarar arewacin Najeriya cewar wai suna yin ƙoƙarin su akan matsalar tsaro. Ramin ƙarya dai ƙwararre ne.
To dakta, muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa taka, kuma yadda kake fatan dai a samu bakin zaren, Allah ya sa a kai ga samu din, kuma wannan kwamiti Allah ya sa babu siyasa din a ciki kamar yadda ka faɗa. To masu kallon mu duka-duka nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso, masanin harkokin tsaro a Najeriya har ba da wasu ƙasashen, a madadin Mr. Suleiman Hassan da tawagarsa wadda suka naɗi wannan shiri, yayin da Jackson ya sada ni da ku. A madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asalam.